Ana ƙara sanya wa Turkiya matsin lamba saboda harin da take kai wa dakarun Kurɗawa a arewacin Siriya. Amurka dai ta ƙaƙaba wa Turkiyan takunkumi, sannan yau ɗinnan da safe Birtaniya ta sanar da cewa ba za a sake siyarwa da Turkiyan sabbin makamai ba. Shugaba Erdogan dai ya dage cewa ba zai daina kai harin ba akan waɗanda ya kira 'yan ta'adda. Sannan kuma yana son ne ya ƙirƙiri wani yankin tudun mun tsira. Ga rahoton Ahmed Abba Abdullahi.
Sati 2 da ƙaddamar da mamayar, ba alama Turkiyya za ta sassauta. Yau da safe an yi gumurzu sosai a garin Ras Al Ain na Siriya da ke kan iyaka. Sojojin Turkiyya sun yi lugudan wuta a wasu wurare, to amma mayaƙan Kurdawa sun mai da martani. Turkiyyar da mayaƙan Siriyan da take marawa baya sun ƙwace yanki mai nisan kilomita 95 daga Kurdawan da ta ce 'yan ta'adda ne. Kurdawan sun nemi agaji daga gwamnatin shugaba Assad. A yanzu dakarunsu za su iya watayawa abinsu a garuruwan da aka ƙwace masu shekaru 7 kenan. Janyewar ta sa wasu fursunonin IS da ke hannun Kurdawan sun samu sun tsere. An ce a da wannan ginin gidan kurkuku ne inda wasu 'yan IS ɗin ke tsare. Ƙasashen duniya na ci gaba da yin Allah wadai da Turkiyyar. Birtaniya ta dakatar da bada sabbin lasisin sayar mata makamai, yayin da Amurka ta sa wa ministocin Turkiyyar takunkumi da kuma kuɗin fito a kan karafanta. Mataimakin shugaban Amurkar ya musanta cewa janyewar sojojin ƙasar daga Siriya ce ta sa Turkiyyar ɗaukar matakin.
At the president's direction, the United States
A ƙarƙashin jagorancin shugaban, Amurka ta sa wa Turkiyya takunkumin ladabtarwa, kuma ta fito ƙarara ta ce somin taɓi ne kawai. Sai fa idan Turkiyyar ta dakatar da buɗe wuta, ta kuma hau teburin shawarwari.
A halin da ake ciki, mayaƙan Kurdawa da fararen hula na ta halaka. Kurdawa fiye da 10,000 ne suka rasu a yaƙi da ƙungiyar IS. In ji su, sakayyar da Amurka ta yi musu kenan. A yan kwanakin da suka wuce, mutane 160,000 sun bar muhallinsu. Amma shugaban Turkiyya na ƙara zage dantse tare da shan alwashin tabbatar da tsaro a yankin. To amma ga tsofaffi da yara, a maimakon tsaro suna sake ganin zubar da jini ne da sabbin makiya da kuma dagulewar lamurra.
To za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Rundunar 'yan sandan Najeriya kuwa a jihar Katsina ta ce tana ci gaba da gudanar da bincike game da makarantar kangararru da aka gano a birnin Daura, inda aka kuɓutar da ɗaruruwan mutane dukkaninsu maza, waɗanda ake zargin an azabtar da su kuma an ci zarafinsu. Makarantar, wadda kuma aka ce ana karatun Islamiyya, ita ce ta biyu da aka bankaɗo kuma aka kuɓutar da mutane a Najeriya a cikin ƙasa da wata guda, bayan wacce aka gano kenan makamanciyarta a jihar Kaduna. Ga daga Abuja ga rahoton da Isa Khalid ya aiko mana.
Hukumomi sun bayyana cewa rajistar makarantar ta nuna cewa mutane fiye da 300 ne ake tsare da su, dukkaninsu maza, manya da yara, cikin mummunan yanayi. Ɗaurarin sun yi bore ne, da dama suka tsere, wasu da mari. Daga bisani 'yan sanda suka gano 67 cikin sarƙa a makarantar. 'Yan sanda a jihar ta Katsina sun ce yanzu ana ba waɗanda aka kuɓutar ɗin kulawa, inda aka kai wasunsu asibiti saboda larurorin rashin lafiya. Wasu waɗanda aka tsaren sun yi batun an gana masu ukuba.
Duka, zagi, horo shine kullum abun da ake mana nan. Ana fakewa ana cewa ana karatu, ba a karatu tsakani da Allah.
Bayanai dai na cewa waɗanda aka tsaren 'yan uwa ne ko iyayensu suka kai su gidan da sunan samun ilimi da kuma gyara tarbiyyarsu, wasunsu daga jamhuriyar Nijar mai maƙwabtaka. Hukumomi sun ce sun kama mai makarantar da malamai biyu. Da dama na ganin gano wannan cibiya a garin Daura, mahaifar shugaba Muhammadu Buhari, duk da ikirarin gwamnatinsa na ƙoƙarin kawo gyara kan irin wannan al'amari, wani ƙalubale ne ga hukumomi. Amma gwamnati na cewa su ma al'umma sai sun ba da gudunmawa.
Abin da ake gargaɗi a wannan zamani, a wannan lokaci, shine an dai ga irin waɗannan hali yara da suke ciki, ba wai sarƙa da ake sa musu ko duka kaga jiki duk an ɗaye fatar yaro saboda duka, a'a, har wasu fitina irin wadda ba ma a so a addinin ana saka su a ciki.
Wannan dai ita ce makarantar kangararru ta biyu da aka gano a Najeriya inda ake zargin ana azabtar da mutane. A watan da ya gabata, 'yan sanda sun kuɓutar da ɗaruruwan mutane daga irin wannan cibiya a birnin Kaduna. Ana fargabar akwai irin waɗannan makarantun da dama a faɗin Najeriya inda ake zargin ana azabtar da mutane a maimakon gyara musu tarbiyya.
Ishaq Khalid, BBC Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. 'Yan sanda sun harba hayaki mai sa hawaye ga masu zanga-zanga a babban birnin ƙasar Conakry a zanga-zangar da ta ɓarke a rana ta biyu. An kashe mutum shida a lokacin artabin da aka yi a jiya. Wani kawancen 'yan adawa ya yi kira ga jama'a da su ci gaba da zanga-zangar har sai shugaba Alpha Conde ya yi watsi da shirinsa na canza tsarin mulki wanda zai ba shi damar neman wa'adin mulki na uku. An rufe rumfunan zaɓe a babban zaɓen ƙasar Mozambique wanda aka yi zarge-zargen cewa an shigo da akwatunan zaɓe da kuma ma kayan zaɓen a cikin ƙasar ta barauniyar hanya. Hukumar zaɓen ƙasar dai ta ƙaryata wannan ikirari wanda manyan jam'iyyun adawa biyu suka yi. Shugaban ƙasar dai na fatan ya sake cin zaɓe. Mutum da kare sun kwashe ɗaruruwan shekaru suna aiki tare a gona suna kiwon tumaki. A yanzu kuma ga alamun an samu wata sabuwar hanyar yin amfani da wata fasaha mai amfani da jirgi maras matuki wajen kiwon tumakin. Ga rahoton Aishatu Musa.
Wojtek Benke da karen kiwonsa Ziggy na kula da tumaki 300 a wannan gonar mai faɗin eka 300 a kudancin Ingila. To amma a baya-bayan nan Wojtek ya soma gwada wata sabuwar fasaha. Bayan ɗaruruwan shekarun da manoma da makiyaya suka kwashe suna amfani da karnuka da usur, a yanzu suna gwada jirage marasa matuƙa ko drones.
Muna yin sama da drone ɗin ta yadda tumakin za su gan shi su kuma ji ƙarar shi, sannan a hankali su soma taruwa. Kina jin har sun fara kuka, alama mai kyau kenan.
Drone ɗin baya tilasta wa tumakin zuwa inda ake so, kamar yadda kare ke yi. Yana yi musu jagora ne zuwa duk wurin da makiyayi ke son su je. Farfesa Mark Ruta, masani kan halayyar dabbobi, shine ke taimakawa Wojtek a wannan gwaji. Shine ya bullo da wannan fasaha ta sa tumakin su bi drone ɗin.
Makiyaya kalilan sun nuna sha'awar yin amfani da drone don samun sauƙin aiki. A maimakon mu tsorata dabbobi da drone ɗin, mun sa su danganta shi da lokacin cin abinci. Wannan ne muka fara yi, daga nan kuma suka koya nan da nan.
Wata ran za a iya ganin drones suna ta yi wa tumaki jagoranci. To amma karen kiwo Ziggy zai ji daɗin cewa ba zai rasa aikinsa nan da ɗan lokaci ba, saboda har yanzu dai da sauran rina a kaba kamun fasahar ta kammalu.